Alarma, muna da mangara ƙeya.
Alhamdulillah.
Na farko, magana da ke gabanmu shine, wato ina cin amana da na gaya maka masu ikirarin suna yi a cikin littattafai, kawai da sun ga akwai wata katobarar da za mu iya tona asiri, sai a canza bugun. Kwanaki kun san a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an mun ciro wata magana a cikin wata ba'u ma tatlu shayaɗin.
Ƙwarai kuwa. Wata ba'u ne.
Yawwa, bayan rasuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sun cire wani abu da ke cikin Raddul Azhani. Na ce maka to ina zargin kila kawai ba wannan ne kaɗai ba, tunda wannan ma bincike ne ya faɗo kai.
Haka ne.
To wallahi yanzu ma na cimma wani wuri a cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an.
To.
Wato ba ni tsohon bugun nan farko. Ga tsohon bugu, wannan shine tsohon bugu.
Shine tsohon bugu.
Eh, wannan tsohon Eh, wannan tsohon bugu ne.
Shine tsohon bugu.
Eh, ba su gan shi ba, haka ne. Ga Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wannan shine tsohon bugun. A cikin tsohon bugun gashi, in ka je Suratu Ali Imran, wato sura ta 3 daidai kan aya ta 97, wato ita ce fi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim ko? Shine anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Sheikh Abubakar Gumi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirin sa na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Yace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace alhajun wal baqi.